Wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a sabilahum bi ihsanin ila yawmiddin. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na 16 ga wannan wata na 10 a musulunci, ganin watan Nijar. Hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya dace da 3 ga watan 4 miladiya shekara 2026, wanda da ikon Allah ta'ala muke a wannan masallaci mai tarin albarka, Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda muna karatu a cikin littafin Minhajul Muslim, wato tafarkin mutum musulmi, wanda yau da ikon Allah ta'ala karatunmu za mu tashi ne akan almadatu sadisa, madda ta shidda, fil babil khamis fil ma'amila, madda ta shida a cikin babi na biyar da yake magana akan ma'amala, wato harakokin yau da gobe, ko kuma a ce al'amura na yau da gobe, wanda za mu tashi ne akan wato firriba wasarf, firriba wasarfi. Wannan madda za ta yi magana ne akan riba da kuma ainihin canji. Yaya ne riba take shiga cikin ɓangaren ma'amala ta saye da siyarwa, kuma yaya ne riba take shiga ɓangaren canjin kuɗi tsakanin wato wayanda suke iri ɗaya, sefa da sefa, ko kuma naira da naira, ko euro da euro, ko kuma dolar da dolar, ko kuma tsakanin wayanda ba iri ɗaya ba, naira da sefa, yadda wato riba take iya ta shigo ciki. Duk wannan madda za ta mun bayani akan wayannan ababe dalla-dalla. Abu na ɗaya, malam ya ce a cikin wannan abu shine arriba. Riba wato ta'arifuhu, ta'arifinsa, malam ya ce huwa ziyadatu fi ashiya'a, wato huwa ziyada fil ashiya min al mali makhsusa. In an ce riba, shine samun ƙari, shine yin ƙari a cikin ababe wato da suka shafi dukiya, kuma dukiya keɓantacciya. Wasu malamai suka ce arriba lughatan mushtaqqun min al-fi'li raba, wato in an ce riba a yaren Larabci, an tsago mata suna ne daga fi'ilin raba, bi ma'ana zada, ma'anar ya ƙaru, wani ma ya daɗu. Wa minhu qawluhu ta'ala, daga cikin ma'anarsa faɗin Allah ta'ala da ya ce wato fa idza anzalna alaiha alma ahtazzat warabat. Allah yake cewa ƙasa yayin da muka saukar da ruwa a kanta, za ka ga ta kumbura, sai ta tsage, sai ta ƙaru, ta kumbura, ma'ana sai ta daɗu, ta ƙara yawa. In ta kumbura kenan ta ɗaga sama. To shi ake nufi da riba. Shi malam nan ya ce wa huwa nau'ani, shi ko riba ɗin nan nau'i biyu ne kenan. Riba fadlin, akwai riba da ake kira da suna ribal fadl, riba wadda wato za a fifita sashen, me yake da suna, abu guda ɗaya akan sashi. Zinariya a fifita ta akan zinariya ya uwarta, ko azurfa a fifita ta akan azurfa ya uwarta, ko kuma a ce dabino a fifita shi akan dabino dan uwansa, ko alkama akan ya uwarta alkama, ko duk abin da zaka kawo cikin ababen da ana wato ainihin cin su, kuma ana auna su a ajiye su har zuwa wani lokaci, ɓangaren abin da ya shafi abinci da kuma ɓangaren abin da ya shafi wato ainihin dukiya. Sannan shi riba'in nan a ta'arifi na malaman fuqaha'u suka ce dai huwa yulaqiha yuqabiluha min al-audi wa takhtassu bi asnafin muayyana. Wato su malaman fuqaha suka ce abin da ake nufi da riba Shine ƙari ga ɗaya daga cikin masu ƙulla cinikayya guda biyu, wanda wannan ƙarin zai zamanto keɓantacce ne daga abin da yake wato fuskantarsa na musanya, kuma riban nan ta keɓantu akan wasu dangogin ababe ayyanannu, su ne azabu wal fidda, zinariya da azurfa, albir da kuma abin da ya shafi ɓangaren wato nau'ikan 'ya'yan ƙwaya na masara ko gero ko dawa, ash'ir da kuma alkama, tamr da tamr, wal qamhi, ay wal qamhi da alkama ɗin dai, wal milhi da kuma gishiri. A nan ne ita ribar take shiga. Kenan akwai riba nasi'atan, kuma akwai riba wato ta jinkiri, wadda za a jinkirta, wato ta sai an daɗe a jira ka a baka bashin abu ko a baka rance, sai a sa ma lokaci, a ce lokacin ake so ka biya. To mai kuɗin in yana so ya cuce ka, kafin lokacin biya ya yi, kawai sai ya ce ka kawo mishi kuɗin shi. Kun yarjejeniya lokaci kaza za ka ba shi kuɗi, kafin lokacin sai ce kuɗin shi yake so. In babu kuma sai ya ce to ko ka bani kuɗi na ko kuma ma ƙari. Yanzu tun da baka da su dole ka haƙura ya yi ya ƙara. In ya ƙara yanzu kai yake jira, da haka da haka, in lokacin ya yi babu kuma ya ƙara, ya yi ta ƙarawa har ya danne ka da kuɗi da ruwa. Shari'ar musulunci ba ta yadda da shi ba. Shi ne malam ya ce faribal fadli, riba da ake kira da suna ribal fadl, ya ce huwa bai'ul jinsil wahidi mimma wato yajri fihi arriba bi jinsihi mutafadilan. Wato in an ce ribal fadl shine siyar da jinsi ɗaya, abu guda ɗaya, iri ɗaya ne, amma a siyar da jinsinsa zuwa ga jinsi ta yadda wato ruba take gudana a ciki, ɓangaren fifita wani akan wani, alhali asalinsu ɗaya ne, zinariya da zinariya. Sai wancan ya ce tashi sabuwar ƙira ce, ko kuma ya ce tashi ta fi taka kyau. Ba a yadda da wannan ba, duk da an sani a wajen ma'auni na zinariya akwai wadda take da kuɗi sama, kuma akwai wadda take da kuɗi na ƙasa. Ai haka ne ko? Ɓangaren abin da ya shafi gram ɗinta, akwai mai kuɗi sama, akwai mai kuɗi ƙasa. Duk da haka ba a yadda ba ya ce ka ba shi gram 2 mai kuɗi ƙasa, shi kuma ya baka gram 1 mai kuɗi sama. A ce mai kuɗi sama yana jika 85, amma wanda yake da kuɗi ƙasa yana da jika 40. To sai ce ka ba shi biyu ya baka ɗaya, ba a yadda ba. Sai dai ka sai da naka wancan da kuɗinka, ka sai da wancan naka da a kasuwa, sai ka zo ka siyi wannan mai kyau ɗin gangariya. Amma ba a yadda ba ka ba da gram 2 a baka ɗaya, duk da wancan ya linka hamma ya ɗora. Jama'a kun gane aiku? To shi ake kira da suna ribal fadl, ba a yadda da wannan ba a cikin tafiya ta addinin musulunci. Yace wa zalika ka bai'i qimari qamhin bi qima wa ka bai'i qintari qamhin bi qintarin wa rub'in min al-qamhi mathalan. Wannan ko ya ce kamar sai da wato wani kaso mai yawa, wato da wani kaso mai yawa na alkama da kuma ainihin rubi'i, ƙarin wani abu na ita azurfa ɗin. Wato misali, wai na ce alkama, sai a ce wane yana da alkama mai tarin yawa, wannan alkamar tasa ta kai wato misalin abin da ake kira da suna kintar. Wannan kintar ɗin riɗili 10 suke cewa, wasu kuma suna cewa abin da ake nufi da shi wato yake da suna nauyin kilogram 44 shi ake nufi. To mutum yana da wannan adadin na alkama, sai kuma ya ce zai siyi wani adadi ko zai siyar da wani adadi na alkama, amma ya zamanto da ɗori ɗoriya akan tashi. Kama a ce alkama iri biyu ce, akwai mai ɓulɓulin ɗiya, akwai mai 'yan ƙananan ɗiya matsagaiciya. To sai wancan ya ce tashi ta fi asali mai manyan 'ya'ya, ta fi ta mai wancan asali, don haka zai karɓi kwano 1.5, kai kuma ya baka kwano 1. A shari'a ba yadda da wanga ba, saboda dukkan su jinsinsu ɗaya ne, alkama ce da alkama, babu bambanci a shari'a wajen saye, wato wajen me yake da suna, wajen sayar da su da juna, ba a yadda a bambanta su ba. In an bambanta su to nan riba ta shigo. Shine sai ce au bai isa'i tamrin bisa'in wa nisfin, Ko kuma sai da kwano ɗaya na dabino da kwano ɗaya da rabi minat tamri na dabino. Matsalan, misali a ce kana da dabino gangare a kalar shi kaza, amma wane yana da dabino amma bai kai giredin naka ba, bai kai kyan naka ba, sai ka ce za ka ba shi kwano ɗaya, shi kuma ya baka kwano ɗaya da rabi na dabino. Kai ɗaya za ka ba shi, ya baka biyu. Ba a yadda ba da wannan. Sai dai ya sayar da nashi mai ƙaramar daraja a kasuwa, ya zo ya sayi naka da kuɗi. Amma ba a yadda ba a yi ka ce to ai dabino tun da dai mun san haka a shari'a daidai ne, in mun kalla na kwano ɗaya zai siyi kwano biyu naka. To duk da haka ba a yadda mu yi musanya ba, sai dai wato mu saida kai tsaye haka nan, ba a yadda ba. Sai dai kai ka sayar da naka mai karamar daraja, ka sayi wanda yake da babbar daraja. Aw bai'i wato uqiyatin fidda, ko kuma sai da uqiya guda ta azurfa, bi uqiyatin wa dirhamin, da kuma uqiya guda ɗaya da dirhami ɗaya, min fiddatin matsalan, na azurfa. Misali, uqiya guda kake da shi, shi ma yana da uqiya guda. To amma sai ka ce kai taka tafi kyawu, don haka zai baka uqiyarsa amma sai ya ɗora ma dirhami guda. Shari'a ba ta yarda da haka ba, saboda asalin azurfa da azurfa duka ɗaya ne. Ba a yadda ba a bambanta su, duk da in an kalla ta wane ta fi zama wankakkiya ko ta fi zama original, ba a yadda ba duk da haka a saida su da juna. Wannan shi ake kira da suna ribal fadli, riba wadda take mai fifiko a tsakani, wadda za a riɓirɓinya sashen abu guda ɗaya tsakanin juna. Ba a yadda da wannan ba. Sa'an nan na biyu ya ce wa riban nasi'a, ya ce kismani. Shi kuma riba da ake kira da suna riban nasi'a, shi kuma kashi biyu yake. Ribal jahiliya, na farko akwai wato riba ta mutanen jahiliya, yadda suke mu'amalar su. Ya ce wa huwa alladhi qala ta'ala fi tahrimihi, shine ribar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi magana, ya ce game da haramcin sa, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suke da imani, ga doka daga Allah. Allah ce la ta'kulur riba adafan muda'afa, kar ku yadda ku ci kuɗi da ruwa wanda za ku dinga linka linki ba linki, ka ɗora ma ɗan uwanka nauyi, kana karɓa arzikinsa, kai ba ruwanka, saboda shi ya shiga cikin matsala, kai babu ruwanka. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Su mutanen jahiliya babu tausayi, ba rahama, saboda su ba shari'a ba ke tare da su, rayuwa suke irin ta dabbobi, mai ƙarfi ya buge kawai mara ƙarfi, ya murƙushe shi kuma babu komai. To shari'ar musulunci sai ta zo ta hana wannan, ta ce a zama da tausayi da rahama, mai ƙarfi kai ya ga dan yana da ƙarfi ya murƙushe wanda ba ya da. Ba a yarda da wannan ba a musulunci. Ya ce wa haƙiƙatuhu, haƙiƙaninsa, an yakuna lil mar'i ala akhara dainun mu'ajjalun, ya kasance akan mutum, mutum ya kasance yana da bashi da yake a hannun wani, amma wannan bashin ya same lokaci wanda yake zai biya shi da gaggawa daga nan zuwa lokaci kaza. Walamma ya hillu ajlahu, kafin lokacin biyan bashin yayi, ya ƙulu lahu, sai ce da shi, imma an taqdiyani aw azida alaika, ko dai ka biya ni bashin da nake bin ka, ko kuma ni in maka ƙari. Ɗayan biyu za a yi. Lokacin fa biyan bai yi ba, an sa lokaci daga nan wata 3, to wata guda ba a yi ba, sai ya zo ya ce ko dai ka biya shi kuɗin bashinsa, ko kuma shi ya ƙara ma wani abu ɗoriya akan bashin da yake binka. To kuma kai in ba kana da kuɗi ba, kaga ba yanda za ka yi, ka shiga halin kakani ka yi, dole dole a ɗora ma. Yawwa, yanzu ta rage ka yadda ko baka yadda ba. Daga wannan shine wato inda za a kalla kai wajen mafitar ka, shin ka yadda? Duk da wanda ake za a ɗora ma ba wanda zai yadda, sai dai ba yanda ya iya ne, dole a yi a danne shi, saboda karɓa za a yi daga hannunsa. In ba wanda yake kai kanshi ba, irin masu kai kansu banki ko masu kai kansu irin masu ribaɗin irin wannan ta cikin gari wanda ba banki ba ne. Mutum ya ce ma zai baka bashin jika 100, amma 101 za ka biya, saboda za a sai bik, za a sai kaye da kulawa da masu bada masu rubutu da sauransu, da su za a kashe wannan jaka guda din. Duk riba ce, ba a yadda da wannan. A san mutane suna da wannan wayan, ko a ce ai wani projet ya hito, Shi wannan projet ɗin zai ba ku bashi, amma kuma za a sa wani ɗan abu ɗan kaɗan a wani 3 mille ko 2 mille, kana ganin ba komai wani, ka ce eh, wannan bai da matsala. Yana da matsala, akwai ta riba ce ciki, ba a yadda ba. Yadda aka baka haka ake so ka dawo da su, ba ƙari ko ɗaya. Da an ce ka ƙara dala, to shikenan, kuɗi da ruwa kenan. Me haka shine wanda Allah ya ce yana jiran shi ya zo su yi faɗa da shi. In kai haka, to kai abokin faɗa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka mutum ya kiyaye kansa daga wannan. Shine malam ya ce, imma an taqdiyani aw azida alayka, fa idza lam yaqdihi, idan bai iya biyan sa ba a wannan lokacin, zada alaihi nisbatan min almali, sai ya ƙara masa wani ɓangare na kuɗi ɗoriya akan wancan bashin. Wa nazarahu muddatan ukhra, kuma sai ya saurare shi, ya jira zuwa wani lokaci na daban. In ya biya, in bai biya ba kuma ya zo ya ƙara ɗora masa wani. Shi ba ruwan shi, saboda lokacin jahiliya su haka suke. Wa hakaza hatta yatada'afa fi fitratin min zamani, haka abin zai dinga, wato me yake da suna, tafiya, ya dinga ruɓanɓanya, yana ƙaruwa cikin tsawon wani lokaci, ila ada'afin, zuwa linke-linke. Kuɗin da kaza ne, amma sai su yi ta hauhawa saboda wannan ƙarin da ake musu. Ɗan lokaci kaɗan an ƙara su, ɗan lokaci kaɗan an ƙara su, kamar yadda dai banki suke yi 'yan duniya wa'annan. Ai haka suke, suna gamawa da mutane. Kawai a ce ma ai babu matsala, kaza kaza kaza, nan ko matsala kenan, ƙarshen ta kenan. Kana shiga an gama da kai, za a yi wa tandaka kawai. In ka shiga cikin wannan sarƙa, to shi kenan, fitar ka sai ta Allah. Ta iya yiwa in gida ka sayi kai aure, to sai an ƙwace gidan, har matan ma kuma ka kore ta saboda baka da abin da za ka bata. Kuma banki yana jiran ka wallahi. Ya ƙwace wasu takardu na gonarku ta gado duk, ya ce sun riƙe sai in ka biya su. Duk ba suna haka ba 'yan bakin ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, Allah ya hana, wanda kuma ya je kai kanshi, to kuma sai ya shiga cikin tarko. Dama ɓangare ne na jarabawa. Jarabawa Allah ya, duk abin da kaji Allah ya hana, to tarko ne, jarabawa ce, a ga wane ne mai ƙarfin imanin da ba zai yi haka ba. To in mutum yana da imani, sai ya ƙi, ya haƙura, ya haɗiye son zuciyarsa, ya bar ran shi aikata abin da Allah yake buƙata, sai ya samu riba duniya da kiyama. Ya ce wa min ribal jahiliyyati, har yau da yana cikin ribar ta mutanen jahiliya aidan, wato ya ce an yu'tiyahu 10 dananira mathalan bi 15 ila ajalin qaribin aw ba'idin. Yana cikin ribar da ta mutanen jahiliya shine mutum ya ba mutum rancen dinari guda 10 misali, amma in zai kawo masa biya, ya kawo masa guda 15. 10 ya bashi, amma shi zai kawo masa wato dinari 15 ɗan lokaci na kusa ko kuma a'a, sai an daɗe, duk ɗaya ne. Yanzu yanzu nan da kwana 15 zai kawo masa kuɗin, a sai an yi wata 3 ko sai an yi shekara 3, duk ɗaya ne. In dai an ƙara wani abu, to shi ne ake kira da suna riba. Ba a yadda da yin wani ƙarin ko sisi ba a kai in dai mutum zai baka wato rance, ba a yadda ba a yi haraka wagga ta riba. Ya ce wa riban nasi'a, har yau dai yana cikin ribar da ta wato ta jinkiri, wa huwa bai'u shay'in alladhi yajri fihi riba, shine sai da abu wanda cikinsa kuɗi da ruwa suke gudana, ka ahadin naqadaini, kamar cinikar da ɗaya daga cikin wato me yake da suna kuɗaɗe guda biyu, kama a ce zinariya da azurfa, ko a ce naira da sefa. Kaga kuɗaɗe ne guda biyu, sai a ce wajen cinikinsu sai riba ta shigo. Wato nan ana samun riba, ba a yadda ba. Zai zo ya mana bayanin yadda abin yake dalla-dalla. Awul burri, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi wato ƙwayar gero ko ta dawa ko ta masara ko abin da ya kama da haka, ɓangaren abinci kenan. Awul sha'iri, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi alkama. Awul tamri, ko kuma ɓangaren abin da ya shafi wato dabino, bi'a wato bi'a khara mimma yadkhuluhu ar-riba nasi'a, sai da shi da wani ɗayan wanda daga ciki wato riba ta jinkiri takan iya shiga ciki.
Ya sai da wato gero da ainihin wato masara, amma sai a yi wani salo wanda riba za ta shiga ciki, ta yadda a sai da an yi cinikin, an yi yarjejeniya, komai da komai, ka kawo masa gero amma masara zai baka, sai dai lokacin da za ka danka masa gero to kuma babu masarar ci tashi a nan wajen. Shari'a ta hana wannan, dole sai an yi hannu da hannu. Ya halitta, amma sai an yi hannu da hannu. In na wani baya nan to riba ta shigo ciki, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Yace wa zalika ka an yabi ar-rajulu qintaran tamran bi qintarin qamhan ila ajalin mathalan. Wannan ko kamar mutum ya saida wani kaso mai tarin yawa na dabino da wani kaso mai tarin yawa na alkama zuwa lokaci wanda yake wato na kusa misali. Au yabi a asharata dananira zahaban bi 120 dirhaman fiddatan ila ajalin mathalan. Ko ya saida wato dinari guda 10 na zinariya da ainihin wato me yake da suna dinari da dirhami 120 na azurfa zuwa lokaci wanda yake ayyananne da za a sa na kusa. Kaga a shari'a ya halitta a sai da junansu da juna, ko ba haka ba? Zinariya ka saye ta da azurfa babu laihin komai, amma ya zamanto mi hannu da hannu. Ba wai ka sayar mai zinariya ba, ka ya saya da azurfa, amma kuma babu kuɗin na azurfar da zai biya ka. Shari'a ba ta yadda da wannan ba, sai ya zama ga hannu ga hannu. Na biyu shine ya ce hukumuhu, hukuncinsa, arriba muharramun bi qawlihi ta'ala. Ita dai riba ko shi dai riba haramtaccen abu ne da faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ta'ala ya halitta saye da siyarwa, amma kuma ya haramta kuɗi da ruwa, ya haramta sana'a ta kuɗi da ruwa. Ya halitta a yi saye da siyarwa wannan wanda yake wato na fili, wanda babu cuta, babu illa da ɗaya daga cikin masu ciniki guda biyu a ciki, amma ya hana riba wadda cikinta akwai cutar da ɗaya daga cikin abokanan ma'amala. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Allah ya faɗi wannan suratu Baqara. Wa bi qawlihi azza wa jalla, da kuma faɗin Allah mai buwaya da ɗaukaka da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, la ta'kulur riba, kar ku yadda ku ci kuɗi da ruwa. Allah ya ce adafan muda'afa, wato linkin balinki, wato riɓi akan riɓi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda da haka ba. Allah ya ce mu ji tsoron Allah, domin Allah yana da masaniya akan duk abin da muke aikatawa. Ya ce wa bi qaulin rasuli sallallahu alaihi wa sallam, kuma saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce la'anallahu akilar riba, Allah ya tsine ma mai cin kuɗi da ruwa, wanda yake cin kuɗi da ruwa Allah ya tsine masa. Wa mukilahu, da mai wakilci na kuɗi da ruwa shi ma Allah ya tsine masa. Wakili wanda zai shiga tsakiya, wane kai ne wakilin wane, wa zai ba wane kuɗi da ruwa kaza, to shi ma wannan wakilin an tsine mai albarka. Wa shahidai, da masu shaida akan kuɗi da ruwa, su ma an tsine masu albarka, wayanda za su zamanto su ne shaida. Wane ku zama shaida, na ba wane kaza, kai ka san kuɗi da ruwa yake kuma ka yarda ka tsaya shaida, to wanda ya tsaya shaidan nan shi ma an tsine mishi albarka. Wa katibahu, da mai rubutu, sakatare na riba, shi ma an tsine mai albarka, wanda zai rubuta rana kaza a lokaci kaza wane ya ba wane kaza, shi kuma wane ya karɓa ya sa hannu ya cika ya kashi, to shi ma wannan an tsine mai albarka. Dukansu tsinannu ne su huɗu, mai cin da mai ainihin yake da suna da mai wato mai wakilci da mai shaida da kuma wanda yake rubutu. An gane ku? Yawwa, in an ce mai ci duka biyun da mai amsa da mai ba da, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, dukansu kowa azzalimi ne. An gane ku? Yawwa, dan kawai wani ya ce to mai ba da ake magana, to shi mai amsa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Allah ya hana, to suka sa kansu ciki, to tsinuwa albarka ke tare da su ta Allah. Me ake nufi da tsinuwa? Nisanta su daga rahamar Allah, ko rasu daga samun gidan aljanna. Mutum yana ji yana jin wannan abun kuma kawai ya jure ya ce kai babu komai, In dai na samu kuɗin babu laihi, ai ina da garanti kamfani zai dinga biya ko kuma kasuwanci na zan dinga iya biya. Kana shiga ciki to shikenan kuma musifa ta buɗe ke maka, saboda saɓan Allah kai shi kuma saɓan Allah yana jawo mi talauci yake jawowa da karya arziki. Ai misali guda ɗaya ya ishe mu na Annabi Adam alaihi salatu wassalam da yake cikin ni gidan aljanna, ai ƙarshen ni'ima kenan. Sabo guda ɗaya take Allah ya zarike shi daga cikin ni'ima ya kawo shi duniya cikin wahala. To kai sai kai wannan da gangan. Shi Annabi Adam ma a san turamfan shi aka ai haka ne ku zame shi aka yi, aka yi tala, aka mai talalabiya bai sani ba, aka mai rantsuwa, aka yaudare shi. Sa'an nan ya yi ƙoƙarin kwacewa, duk da haka dai aka rinjaye shi, sa'an nan ya faɗa. Kai kuma ala basira ka je ka auka marba. Kaga tsino albarka bala'in ba iri ɗaya ba ne. Allah ka kiyaye mu. Ya ce wa qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, kuma saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce arriba 73 baban aisaruha an yankiha ar-rajulu ummahu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce riba tana da ƙofofi, tana da hanyoyi guda 73. Hanyoyin riba ɓangarorinta guda 73 ne. Amma ya ce mafi sauƙi daga cikin hanyoyin riba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine mutum ya auri mahaifiyar shi wadda ta haife shi. Ita ce hanya mafi sauƙi cikin hanyoyin guda 73. ‘Yan ƙanƙanuwa a ciki shine mutum saboda ya kai tantiri, ya kai fitsararre, ya kai criminal, sai ya auri mahaifiyar shi ta zama ita ce matar shi. Ai ka san don da haka, ka san dai zakka ne cikin dangi, ba dan albarka ba ne. A cikin dabbobi ma ai kaga ya kai dabba shi ma wannan. To in ba haka ba, in ba dabba ba, ai kaga dan adam mai hankali ba zai haka ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa inna arbar riba irdur rajuli almuslimi. Ya ce kuma yana daga cikin riba da mutane suke ci shine cin mutuncin mutum musulmi. Yana cikin hanyoyin riba cin mutuncin ɗan uwanka musulmi, ka sa ya gaba ka dinga tsinuwarsa ko ka dinga wato watsi da suna da mutuncinsa a cikin al'umma, ko ka sa ya gaba kana maganganunsa ana dariya a majalisa, kana ganin babu komai, wai abokinka ne ko kaza. Yana cikin riba wannan, ba a san shi. Ka sa ya gaba kana tono abin da ya yi na ɓoye ana dariya, yana bai jin daɗi, kana ganin kai ba komai ba ne, mutuncin shi ne kake zubarwa, abin da wani bai san yayi ba kana bayyanawa, cin mutunci ne. To Allah tabaraka wa ta'ala bai san haka. To wannan yana cikin riba, ba a san mutum a same shi da aikata irin wannan. Cin mutuncin mutum musulmi yana cikin riba. Allah ka kiyashe mu. Yace wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ijtanibu sab'al mubiqati, ku nisanci ababe guda bakwai waɗanda suke hallakar da ɗan adam. Ababe bakwai masu kai ɗan adam ga hallaka. Kila aka ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ma hiya, mecece wannan ababen guda bakwai da take kai mutum ga hallaka? Kala Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ashirku billahi, yin shirka da Allah, ka haɗa shi da wani ka ce yana da aboki ko mataimaki. Duk wanda ya haka ya jefa kansa cikin hallaka. Wasihiru, da kuma asiri, tsafi. Wannan yi ma mutum asiri, ka tura mai aljani ko ka mai kurciya ya bar gari, ko kuma ka sa a tura mai aljanu su kashe shi, wanda ya haka shi ma ya jefa kansa cikin hallaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa qatalun nafs allati harrama Allah illa bil haqqi, da kashe rai ta ɗan adam wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta a kashe ta sai inda gaskiya, sai inda haƙƙi, sai idan mutum ya taka doka ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a lokacin sai a masa hukunci irin yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara. Amma haka kawai ka dinga kashe 'ya'yan mutane, kana cikin matsala, ka jefa kanka cikin hallaka. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa akalin riba, shine muhalli shahid, da kuma cin kuɗi da ruwa, shi ma yana hallaka ɗan adam, yana sa ɗan adam ya fada cikin hallaka. Allah ka kiyaye mu. Wa akalu malil yatimi, da cin dukiyan maraya, a baka dukiya ta maraya ita ma ka mamaye ta ka gama da ita, wannan yana sa ɗan adam ya zama hallakakke. Wa tawalli yawmal dhahfi, da kuma juyawa ka tsere ranar da ake yaƙi An haɗu tsakanin sahun musulmai da sahun kafirai, ka yadda makami ka tsere, ka ce taranka kake, ba za ka yadda a kashe ka ba. Wanda ya haka shi ma ya faɗa cikin hallaka. Wa qadhaful muhsanatil mu'minatil ghafilati, da kuma yi ma mace katangaggiya, mutumniyar kirki mai imani, wadda ta rafkana da bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da hidindiman gidanta da abin da ya kama da haka, sai ka mata kazahi ka ce ai karuwa ce, ko mutumniyar banza ce, ko shashasha ce, ko kaza ko kaza ko kaza, ka mata yarfe irin abin da mutane suke ma wato mutane yarfa da shi. Yayi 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 ya ci mutuncinta, yayi yayi ya rasa, kawai shi kenan sai ya dinga mata yarfe. Duk inda ya ga ta bi ta wuce sai ya ce waccan kun ganta na kare da ita, ai tun sati kaza muke tare da ita, kaza muke haɗuwa da ita, Allah bai ji bai gani ba. Ai kaga ya mata kazai. To wannan ana shari'ar musulunci kaga sai a kamo shi, in yayi aure a sa duwatsu a jefe shi ya mutu har lahira, in bai aure ba a tsuga mai bulala 100, sannan a kai shi sarƙa, a kai shi kaso wani ƙasa, wato sai ya yi shekara guda sannan a dawo da shi garinsu a dalilin wannan abu dai. Wa'annan hadisai da muka karanta kakaf ɗinsu kowanne ingantacce ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan malam ya ce hikimatu taharimihi, hikimar haramta ita riba'in nan, hikimar haramta shi riba'in, ya ce minal hiki, wato minal hikami az-zahirati fi tahrimir riba, ya ce yana daga cikin hikima ta fili ta ƙarara cikin haramta shi riba'in nan, ziyadatan alal hikimati al'amma, ɗoriya ƙari akan hikima wato wadda take ta gaba ɗaya. Akwai hikima ta gaba ɗaya wadda ba a sa ka dole sai ka hararo ta ba, wannan ba ruwanka. A cikin lamarin shari'a akwai abin da an ga dama sai a ce ka yi ƙoƙarin gano hikimar da ta sa aka ce kaza. Akwai abin da ba ruwanka da shi, kawai an sa ka yi duruwa kawai za ka bi, ba ruwanka da cewa kaza kaza kaza, ba abin da ya sha ma kai, saboda kai bawa ne. An gane ku? Kamar yadda hukuma in ta ga dama sai ta sa ma, ta ɗora ma duruwa ta ce mun hukunta kaza, baka isa baka yi bincike, in ka yi bincike kuma a tsuga ma tsinannen kashi kuma a ɗaure ka, kuma ba a yi laifi ba, saboda so kake ka yi ma shari'a bin diddigi. Hukuma ce za ka ce sai ka mata to nan silili ka gano me yasa me yasa me yasa, kenan kai ma hukuma ne kamar yadda shi yake hukuma. Dan haka da abin da ya ma wannan lokacin kai kaja. To balantana kuma lamari na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kenan hikima ta zahiri cikin haramta kuɗi da ruwa ɗoriya akan hikima wadda take ta gaba ɗaya fi jami'i takalifi ash-shar'iyya, cikin gaba ɗayan duk wasu ababe da shari'ar musulunci ta ɗora ma mutane musulmai. Wahiya imtihanun imanul abdi bit-ta'a fi'lan wa tarkan, wato ita hana riba ɗin nan haramta ta, wato na daga cikin hikimominta jarabta imanin bawa ne a gashin zai ma Allah ta'ala da'a cikin aikata abin da Allah ya ce ya yi, kuma zai ma Allah ta'ala da'a cikin barin abin da Allah ta'ala ya ce ya bari. Ai ka san umarnin Allah fuska nawa ke gare shi? Biyu. E, na yi shi kenan, bari na bari shi kenan, mutum ya yi ya tsira. To banda wancan hikimar, to akwai wagga a ga imanin kashin cikakke ne, kana iya ma Allah da'a da ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, ka yi kasuwancin shi kaɗai ka bar riba, ko kuma a'a haɗawa duka za ka yi biyu. A san su mushrikai mutanen jahiliya cewa suka yi me bambanci tsakanin kuɗi da ruwa da kuma kasuwanci? Duka kuɗi ne ake sarrafa ake juya, ya mine ne, babu wani bambanci, duk ɗaya ne. Shi kuma akwai me yake da suna illoli masu tarin yawa cikin ɓangaren su, amma suka ce a babu komai, duk juya kuɗi ne, ai kasuwanci ne shi ma, tare da kamar suna so su nuna sun fi Allah gane menene addini. Allah ka kiyaye mu. Na ɗaya sai ya ce fa inna halalle ita haramta wannan kuɗi da ruwa ɗin nan, na ɗaya almahafazatu ala malil muslimi, ana kiyayewa ne akan dukiyar mutum musulmai, dukiyar mutum musulmi, li alla yu'kala bil batil, ta yadda ba za a ci dukiyarsa ba ta hanyar banna. An hana A yi me yake da suna kuɗi da ruwa, saboda ka a ci dukiyar mutum musulmi ta hanyar ɓanna. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Allah ya ce: "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Na biyu, tawjihul muslimi ila istithmari malihi fi awjihin min al makasidi ash-shar'iyya al khaliya min al ihtiyali wal khadi'a. Wato na biyu shine fuskantar da mutum musulmi zuwa ga ya yi ƙoƙari, wato ya ainihin yake da suna tara dukiyarsa ta hanya wadda take mai kyau, ta fuska mai kyau, ta ɓangaren ya yi kasuwanci ko ya yi aiki wanda shari'a ta yadda a tara kuɗi ta wannan hanyar, wato hanya wadda take keɓantatta daga duk wasu dubarbaru da duk wasu yaudara, duk wani salo na cin kuɗin mutane mutum ya bashi. Wal ba'ida an kulli ma yajlibu al mushaqa bainal muslimina, da kuma nisanta wato mu yake da suna al'umma daga dukkan abin da zai jawo sa musulmi cikin tsanani, wato a samu sabawa da juna, wal baghdha, da kuma samun gaba da kiyayya. Wa zalika kal falaha, wannan kuma kamar a saka noma. Sannan ya ce wa sana'a, da kuma saka cikin wata sana'a, wa tijara, ko kasuwanci, as sahiha, wanda suke ingantattu, annazifa, wadda take tsaftatta. Komai za ka yi ka nemi hanyar ka ta hanyar da shari'a ta yadda. Ba a yadda ba mutum ya shiga hanyar da take gurɓatatta, don wannan yakan jawo fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da tsinuwarsa. Allah tabaraka wa ta'ala ka ganar da mu, ka sa mu gane abin da kake so ka yarda da shi, ka ba mu ikon aikata shi, ka sa mu nisanci abin da ba ka so kana kyamarsa, kuma Allah ka hana mu aikata shi. Wallahu a'lam.